To masu kallon mu da sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani makon a cikin shirin labaran wasanni. Kuma kai tsaye idan muka fara da gasar Ahlan da ake fafatawa cikin ƙaramar hukumar birni, tuni dai aka fafata wasan dab da ƙarshe, wato semi final, wanda kawo yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Sheshe ta doke Kano Lions da ci 1-0. Sai kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Travelers ita ma ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Hard Futures da ci 1 mai ban haushi. Sai kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Travelers ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Hard Futures da ci 5-4 a bugun da kai sai mai tsaron raga bayan da aka tashi wasa 2-2. Wanda kawo yanzu tuni dai ita FC Sheshe da kuma Kano Travelers suka tsallaka wasan ƙarshe na gasar, inda kuma za a fafata wasa neman na uku tsakanin FC Hard Futures da kuma Kano Lions a 30 ga watan nan da muke ciki. Kai tsaye kuwa idan muka je gasar Ahalan ɗin ta Unity Cup da ake fafatawa, tuni dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Clever Warriors ta doke Abba Gida Gida da ci 4-0, yayin da ita kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta HBR ta doke Kano Ambassador da ci 3-0. Kai tsaye kuma idan muka je gasar na yara da ake fafatawa domin taya shi shugabanci na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars, kawo yanzu dai tuni ita ma aka fafata wasanni da dama a cikin wannan gasar, wanda daga cikin wasannin da aka fafata a wannan makon kenan, ko in ce a ƙarshen makon nan, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta New Gwammaja FC ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Strikers da ci 3-1, yayin da ita kuma Alfindiki United ta doke BIB Poly da ci 2-0. Ita kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Etihad Mandawari doke New Enter Hausawa ta yi da ci 5-4 a bugun da kai sai mai tsaron raga. A gasar Ahlan kuwa ita ma dai ta yin ƙasa da shekaru 15 da ake bugawa a nan jihar Kano, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Turbo Touch 'yan ƙasa da shekaru 15 su ma za su fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta One Blood. To masu kallon mu, a nan muka kawo muku ƙarshen labaran da muka zaƙulo muku a mabambanta gasannin da ake fafatawa nan jihar Kano. Sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wasu sabbin labarukan wasannin daga nan gida jihar Kano baki ɗaya.